Yau 10 ga watan Janairun shekara ta 2024, wadda kuma ya sa'a da 29 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za mu iya daidaita alaƙa da Isra'ila amma bisa sharaɗi, Saudiyya. Jakadan Saudiyya a Birtaniya ya ce ƙasarsa tana sha'awar daidaita dangantaka da Isra'ila bayan kammala yaƙi a Gaza, sai dai duk wata yarjejeniya da za a ƙulla sai ta kai ga kafa ƙasar Falasɗinawa. Yarima Khalid bin Bandar ya faɗa wa manema labarai cewa ana dab da cimma yarjejeniya lokacin da masarautar ta dakatar da tattaunawar da Amurka ta shiga tsakanin bayan miyagun hare-haren da Hamas ta kai a ga Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba. Sai dai har yanzu Saudiyya tana imanin cewa kullum dangantakarta da Isra'ila abu ne mai yiwuwa duk da yawan Allah wadai na mutanen da aka kashe a Gaza, in ji shi. Sai dai hakan ba za ta tabbata ba ta hanyar sarayar da haƙƙin al'ummar Falasɗinawa. Jakadan ya kuma yi gargaɗin cewa akwai gazawar jin ƙan ɗan adam game da batun Gaza, inda al'ummar duniya da ƙasa ta kasa yin isasshen abin da ya dace don kawo ƙarshen yaƙin. Ya kuma ce zai so ganin Birtaniya ta saisaita matsayinta kuma ta tafiyar da Isra'ila kamar yadda take tafiyar da kowa. Kafar da ake amfani da ita wajen kare Isra'ila ba shakka matsala ce saboda ba ta da kafar tokare zaman lafiya. Ya ƙara da cewa Saudiyya ita ce jagora ga ƙasashen Larabawa da kuma Musulmin duniya. Ba ta taɓa amincewa da Isra'ila ba a ƙa'idance duk da aka tun da aka kafa ta cikin shekara ta 1948. Don haka duk wata yarjejeniyar ƙulla dangantaka da za ta kasance wata gagarumar nasara ce ga ƙasar Yahudawa. A ƙarshen watan Satumba ne jagoran da ke riƙe da iko a Saudiyya ya ayyana yayin hirarsa da talabijin a Amurka cewa kullum muna daɗa kusantar cimma wata yarjejeniya, yayin da yarima mai jiran gado Mohammed bin Salman ya ce batun al'ummar Falasɗinawa na matuƙar muhimmanci kuma duk wata yarjejeniya da za a cimma tabbas sai ta kawo sauƙi ga rayuwar Falasɗinawa, amma bai ayyana cewa sai ta dogara a kan ƙoƙarin cimma muradin kafa wata kafar ƙasar Falasɗinawa ba mai zaman kanta ba. Matsayin jama'a na shugabannin Falasɗinawa shine za su yi watsi da kwata-kwata a wata yarjejeniya matuƙar ba za ta tabbatar da su da kafa tasu ƙasar ba. Sai dai a farkon wancan watan, jami'ai sun ce a keɓe suna neman ƙarin kuɗaɗe da kuma iko na filayen gabar da yamma da ke ƙarƙashin mamaya, a maimakon haka za su yi aiki da yarjejeniyar daidaita tsakanin Saudiyya da Isra'ila wadda Amurka ke marawa baya. An ba da rahoton cewa jami'an Saudiyya sun nemi Amurka da ta dakatar da tattaunawar ɓangare uku kwanaki kalilan bayan hare-haren 7 ga watan Oktoba waɗanda suka yi sanadin kashe mutum guda 1,300, yayin da ɗaruruwan 'yan bindiga Hamas waɗanda suka yi kutse daga Gaza zuwa cikin matsugunin kudancin Isra'ila suka yi garkuwa da mutum 240. Ma'aikatar lafiya a Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas ta ce an kashe mutane fiye da 23,200 a yankin a lokacin hare-haren sojojin waɗanda Isra'ila ke ƙaddamar daga bisani da nufin tarwatsa Hamas. Bayan ganawarsa da Yarima mai jiran gado Mohammed bin Salman a ranar Litinin, sakataren wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa wa manema labarai cewa ya bijiro da maganar a ƙulla dangantakar. Idan muka tsallaka fagen wasanni kuwa, za ku ji cewa Ajax na farautar Henderson, Sancho zai je Dortmund. Ajax na zawarcin ɗan wasan Ingila mai buga tsakiya Jadon Sancho daga ƙungiyar Al Ettifaq ta Saudiyya, sai dai tana fuskantar gasa daga wasu ƙungiyoyi a Premier. Al Ettifaq ba za ta shiga matsi ba kan sayar da Henderson a watan Janairu ko kuma amincewa ya tafi aro, yayin da tsohon kyaftin ɗin na Liverpool ke shirin tattaunawa da kocinsa Steven Gerrard da kuma daraktan wasanni Michael Allen. Ɗan wasan gefe a Ingila Jadon Sancho mai shekaru 23 na shirin tafiya zaman aro a Borussia Dortmund, amma zai dawo ƙungiyarsa ta asali Manchester United bayan cikar wa'adinsa, kasancewa ƙungiyar ta Jamus ba za ta jure yarjejeniyar ba. Yahya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.